Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kai ma karka damu. Insha Allahu Allah zai ya bayyana gaskiya. Kawai mu ci gaba da addu'a.
To, na yadda za mu ci gaba da addu'ar. Mu ma za mu je mu sa a yi addu'ar kamar yadda ka buƙata a yi. In Allah ya yarda, addu'ar mu ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Za a ci nasara ga addu'o'in da za mu yi. Kai ma ka yi haƙuri.
Wani ya zama
Idan akwai wani labari kuma zan dawo in same ka. Yanzu ni zan wuce gida.
Na gode.
To madalla.
A gaida mutan gida.
To madalla.
Ajebo, ajebo. Ajebon hajiya. Ya na ga ka fito haka da sauri-sauri haka? Ina hajiya?
Ta aikin ne, yanzu zan je na dawo.
Ok. Za a je a doko ice cream kenan. Eh? Oya, ka je ka dawo, ina nan ina jiran ka. I dey wait for you for here. You must to give me something wey I go put for my pocket. Sai ka bani wani kuɗi da na sa a cikin aljihuna, saboda ba za ka ji daɗin nan kai kaɗai ba. Ajebo, ajebo. A yi sauri fa. Wannan kamar ba gaskiya. Alaja! Alaja! Hey, Mope! Alaja! Ah! Ah, Alaja!
Ka rinka lura, ba kowa za ka riƙa ɗauka kana ba shi ɗaki ba. Ka san irin mutanen da za ka riƙa ba su ɗaki. Ga irin bala'in da ka janyo mana a nan gurin. Duk ka sani kwaɗayin ka shi ya janyo maka. Kwaɗayi.
Oga, I don dey for this thing o. Wallahi, this guy don put me for trouble, Oga. Abeg.
Kanka.
Help me, make dem no kill me o.
Wannan kisan da aka yi, mun zo mun samu gawa.
Oga. Hey, I don finish my life finish oh. This guy wan kill me. Oga, officer, abeg o.
Na ɗauka ka fita shi.
Dama na ce miki ba nisa zan ba.
Alhaji. Waya muke ciki da maganar mu?
Na riga na gaya miki final decision ɗina. Ban ce ba zan sayi mota a gidan nan ba. Amma idan har kika ga na sai mota, to na samu direban da zai ringa jan motar, ba wai ringa barin ki kina fita da kanki haka sakaka ba. Wannan shine decision ɗina.
To wai me yasa kake min haka? Kai wallahi idan kai magana baka ba a iya canja maka ra'ayi.
Ke ma kin ba kanki amsa. In har na faɗi magana, to ba na canjawa. Ya kamata tuntuni ki fahimci haka.
To ni kaɗai ce? Kowane mace fa in tana jan mota, in tana da mota, wallahi ita take jan motar ta, amma kai ba za ka bani in ja mota ba, sai ka ce wai sai da direba, sai ka ce ban iya mota ba.
Ban ce miki kullum ni daidai nake ba, amma ya kamata ki fahimci cewa idan har na faɗi magana yana da kyau kan na zama mai magana biyu. Na zama ina da stand akan abin da duk zan aiwatar, kuma wanda in har na tabbatar akan gaskiya nake. Ba matsala ta bace don wasu matan da mazajensu suka ba su mota suna ci a cikin gari. Wannan matsalar ce ba ta ba, kuma decision ɗinsu ne ba na ba. Amma nawa ra'ayin shine ba zan baki mota kina shiga kina yawo saka kayan da kika ga dama ba. Idan kika ga na kawo mota, to na samu direba. Ki riƙe wannan a ranki.
Amma wallahi kai ka san abin da kake min ba ka kyauta min, wallahi tallahi ba ka kyauta min. Kuma ba wai fa ban iya motar nan ba, wallahi ba ka kyauta min. Haba.
Alhaji, dama ina so in yi magana da kai.
Ina jin ki.
To ai na ga duk hankalin ka yana kan system ɗinka.
A'a, ba kunne ne yake ji ba?
Dama ina so in gaya maka. Ni gani a gani na gani nake baka kyauta min. Dan da kana gari da baka gari duk ɗaya ne a wurina. Tunda ko kana gari ma ko kana gida, kwata-kwata baka da lokaci na. Kullum daga kana danne-danne kan system sai kana mu'amala da wayarka. Kana ganin kana min adalci, Alhaji? Ni fa matarka ce ta aure. Amma kwata-kwata baka da lokaci na.
Ba wai da gangan nake miki haka ba. Ke ma kin lura, kin san me yake faruwa. Yanayin aikina ne ya zama haka. Ai da ba haka ba ne. Yanzu abubuwa sun yi yawa. Aiki yana min yawa a ofis, wanda yakan zama cewa in na zauna ofis ɗin, time ɗin ya yi kaɗan na kammala shi. Dole idan ina son in samu nutsuwa sai na ɗauko shi na zo gida na kammala. Saboda idan na gobe zai tarar da na yau ba a gama ba, to.
To gaskiya akwai matsala, zan shiga matsala babba. Shi yasa ta dole yasa nake ɗauko aikin ofis na zo da shi gida. Amma ki haƙuri. Insha Allahu da na kammala abubuwan da ya kamata na kammala, na ɗora su akan abin da ya dace na ɗora, to na tabbata komai zai ragu. Insha Allahu, ai lokaci na naki ne. In Allah ya bani dama na kammala, komai zai dawo daidai, zan ci gaba da baki lokacin ki. Ki haƙuri, kin san komai yana buƙatar natsuwa a rayuwa.
To shi kenan.
Yau my sweetie.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, shine kawai addu'ar da ya kamata ki yi. Kin ga ɗauko min cajar kwamfuta nan ba sauri, kin ga ta fara yawan wani da Allah. Sauri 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 da Allah. Abu, afuwan na ɗan je tsaya abu ne.
Na wuni.
Lafiya, ina gajiya. Wallahi. A Sa'ade, magana da muka daɗe mana a cikin gidan nan, na ce miki akwai rana, to alhamdulillah Allah ya kawo ƙarshen ta. Maganar mota. Da mana ce miki in na samu wanda zai ja, to za ki samu mota a cikin gidan nan. Wannan yaron da kike gani, ina ɗan uwana Malam Nasiru, to ɗansa ne. Kuma ya yi karatu ya gama, yana jiran takardunsa ne su fito ko ya nemi aiki ko kuma ya ci gaba da karatu. To mun yi magana da mahaifinsa, ya ce shi ma baya son ya zauna haka. Sai na ce to me zai hana, dan na gaya masa akan ya nemo mu wanda zai ringa driving wanda ya da sai ce to ga Habib, tunda shi ma yana zaman banza, shi bai san ma ya zauna haka cikin yara kar wata rayuwa ta zo ta kuma canja. Na ce haka ne. To Habib zai zo ya ringa jan mota a cikin gidan nan duk inda zaki je da kuma wasu al'amura da ya shafi cikin gidan nan zai ringa kula da shi saboda ni bana nan. Amma fa ba wai yana nufin Habib dindindin ya zama direba ba, a'a. Da zarar takardunsa sun fito sun yi kyau, ko mu nema masa aiki ko kuma mu ga yadda za a yi a taimaka ya ci gaba da karatu. Wannan shine abin da ya kamata dama a ringa wa 'yan baya, ko ba haka ba? Kar ba za mu yi encouraging ɗinsa a ce ya saki karatunsa don ya samu yana karɓar kuɗin driving ba ya daina karatunsa. Ina ganin wannan ba gata za mu yi masa ba, ko nawa za a ba shi gware ya nemi iliminsa, domin ilimi shine ginshiƙin rayuwar al'adar ɗan adam ma gaba ke ɗaya. Shi ya saka na ce masa ya zo ga ki gashi, in introducing ɗinsa a matsayin wanda zai ringa janki in za ki je biki ko za ki fita ko kuma wani abu ya kama a fita bana nan, sai a kira shi ko kuma yana gidan ya ɗauki mota ije. Wannan shine dalilin da yasa na kira shi. Habib, wannan ita ce matata Sa'adi.
Sanu.
Ita ce za ka ringa ja kana kai ta unguwa ko kuma wani aike da ya kama a yi.
Sannu Habib.
Wani abin da yasa na ce ka zo kenan.
Ba matsala.
Yau ina fata kuma za ka iya bakin ƙoƙari wajen ganin an yi aikin yadda ya kamata.
Insha Allah, insha Allah.
Masha Allah.
To, sannu Habib.
Sa'adi.
A sannan Hajiya.
Amma fa sai ka yi haƙuri da ni, ka san zaman yau da kullum sai da haƙuri. Duk da cewa ina da ɗan fushi, ina da zuciya gaskiya. Haba Alhaji, ka tsaya to in faɗa mana. Ai gaskiya ne ko?
Ga ki gashi.
To shikenan Hajiya, ni kuma in Allah ya yarda zan zama mai haƙuri da juriya. Sai dai gaskiya ni kuma ban da fushi. Ina da haƙuri sosai.
To shi kenan Habib. Sannu da zuwa.
Sa'adi,
Na gode Hajiya.
Na'am.
na ji abin da kika ce, shi ma kuma na ji abin da ya ce. To amma ina so ki riƙe wani abu a zuciyarki. Habib ba bawa ba ne, ɗa ne. Ba wai ya zo gidan nan ya aiki a matsayin bawa ba. Dan kina da fushi kuma kin ji magana cewa shi ma ba shi da saurin fushi yana da haƙuri, bai zamanto tikitin da za ki ringa gallaza masa da ƙuntata masa don yana aiki a ƙarƙashin mu ba. Habibu ni mai riƙe shi ne ko da ba yana aiki a tare da ni ba. Kai ma Habib, wannan ba zai zamanto tikiti da ka bata domin ka ce kana da haƙuri ta ringa gallaza maka ba tare da ka gaya min ba. Idan an yi wani abu da kaga zai ci mutuncinka, domin cin mutuncinka cin mutunci na ne, domin aka ci mutuncin mahaifinka an ci mutunci na. Ka gaya mun, ba zan lamunta ba. Ban lamunta ki kuntata masa dan yana aiki a tattare da mu ba. Ina fata kin fahimta.
Ai ko Alhaji ka gan shi yaron kirki.
A to dama na ce miki ba yaron kirki ba na dama na ce miki sai yaron kirki za mu nemo cikin gidan nan.
Ya haka ne.
Yawwa. Habib, akwai wani abu? Ina fata an fahimta. Allah ya mana jagora.
Mutane sun zo daga Adama daga amana, sai ka dinga haɗa mutane da biskit. Fi sabilillahi. Saboda jin daɗin guri ma da aka samu zuwa aka taho da kanwa, kar wanda in motsa aka taho da kawa. An tara ko ina, an tara hagu, an tara dama. A To kai sai kai hattara. An ba ka Allah na to astaghfirullah. Ko a wace mota aka zo daga Adamawa ma Allahu a'lam. Mafi akasari sun fi biyo motar shanu.
Assalamu alaikum.
Ah. Malam Hitu.
Allah ba gajiya ba?
Ban gane ba gane tambaya kake mu. Wace hajiyar?
Dan Allah baka ga hajiya ba ga ta ba?
Ya gidan hajiya kana tambaya ta kuma hadda al'an da Allah kace kana filin cigiya. Kai wata da ko fita da hajiyan nan babu wanda ni dai ina zaune a nan ba wanda ko kiyashi bai tsallake bai wuce ne ban kula ba.
Allah bai ma kana zaune kana wannan shirman naka kana bacci ta zo kana gingedi ta zo ta wuce ka zo kana ga muka ce ba ganta ba.
Tun da na zauna ana aka haɗa ni da nono na Adamawa ban motsa ko ina ba.
Kana da matsala.
Sai ga an san ku ba san makwancin ku ba. Sai dare yayi heshi. Faɗa kai kwanta. Amma lokacin da za a zagi 'yan mata ba wanda ya sani.
Assalamu
Aisha sai yau ake ganin ki.
Ina Lafiya
Ikon Allah.
Ya mutanen gida?
Kowa lafiya.
Kin ga yarinyar nan tun da yayanta ya tafi baya gari ta ɗauke kafa duk a gidan nan ban sake ganin ta ba.
A'a, an ci ba haka ba.
Baki min kirki ba Aisha.
A'a, kin san yanayin makarantar ne sai a hankali.
To ya makaranta ya su goggo a gida?
Gashi nan ana nan.
Sannu da zuwa Aisha.
Lafiya.
Sai yau kika ga daman zuwa gidana.
Wallahi an ci sa kin san abin ne sai a hankali, kin san sha'anin makaranta. Sai a hankali.
Haka ne, ya makaranta?
To alhamdulillah gashi nan an kusan karasa.
To Allah ya bada sa'a.
Amin, in Allah da in na karasa zan zo mu tare a nan.
Ki ji sai ka ce da gaskiya haka za ta faɗa amma ba da gaskiya take
Tun da dai ta riga ta faɗa da bakinta, ai ke ba kin san cewa.
To bari a yi mu gani Allah ya sa da gaskiya ne.
da haka ne ma. Amin.
Sai ki shiga ciki ki samu ki dafa abu ki ci. Kin san ni irin nawa rayuwar. Ba abin da na dafa, ki shiga ki je ki dafa duk abin da kike Aisha kenan.
To shikenan Aisha.
Kin ga yarinyar nan kirki a cikin ta. Wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. A sanu.
Habib, idan ya kaso gidan nan a fujajen a firgice. Na rasa me ya faru.
Wallahi lafiya dai ba lafiya ba wallahi.
Me ya faru?
Hajiya ce ta bata.
Na shiga uku. Hajiya ta bata? A haba Habib. Duk faɗin garin Kano a ci hajiya za ta bata? Ai ba inda ida ce da hajiya sai gidan nan.
Tsawon awa ɗaya kenan tun sanda muka je tare da ita. Ban ganta ba. Na je na duba kuma na tattambaya duk ba a ganta ba. Ba inda ban duba ba a wajen ban ganta ba.
Na lillahi wa. To ai hajiya sun yi hand over da can. Ai yanda aka yi hand over da ita daga can gidan to ta dawo nan. Ka kwantar da hankalinka, hajiya za ta dawo sumul muƙuyi. Hajiya ba inda za ta je in ba nan gidan ba. Ai sun yi hand over da can gidan.
Haba ke kuma Aisha. Ke da yayin ga yayin ke gaya miki zo tun jiya sai wanki kama ki ki zuwa lokacin da ya ce ki zo. To ai gashi nan ya riga ya tafi, sai mu ga yanda za a yi.
Kin san daga ni sai goggoce a gida, shi yasa ina dan taya ta wasu aikace aikace, shi yasa wallahi.
Amma ni wallahi na so ki zo lokacin da ya ce ki zo. Daman kuɗi zai baki kuɗin makaranta da kika ce kina buƙata da ɗan wasu kuɗaɗen da kika ce kin to gashi baki zo yana nan ba.
Na sarki.
Amma Allah ya taimake ki gobe zai dawo. Kin ga tafiya kwana ɗaya inda Allah ya taimake ki kenan.
To Allah ya kawo shi lafiya.
Amin. To ni dai abin da zan gaya miki game da karatunki da kuma rayuwar duniya, ki zama mai haƙuri da mai tunani kuma ki san irin zaman da zaki da mutane. Sannan kan karatunki Allah ya baki sa'a kuma Allah ya fito miki da miji na gari ki aurenki.
Amin amin. Na gode anti.
Amma sai kewa mu kina da tsuwa.
Na gode anti ta. Na gode Allah ya saka.
Shikenan. Aisha kenan. Ni bai kamata ma mu yi.
In Allah ya yarda zan zo.
Hello, salamu alaikum. Alhaji, ya gajiya, ya aiki? Alhaji, lafiya ba lafiya ba. Alhaji, ka ji abin da ke faruwa, wallahi tun ɗazu nake kiranta bata ɗauka ba. Hansatu? Ban kira ta ba. Ka kira ta ne? Amma Alhaji, ya za ya saɗu da Hansatu mu da muka fita? A'a Alhaji, ban da nan batta. To Alhaji, ba matsala.
Wai ni kuwa ina ta ce maka dama za ta tafi?
Wallahi ni kaina tare da ita dai muka fita, ta banna a cikin mota. To ganin cewa abin har ya kai wajen awa ɗaya bata dawo ba, shine na je na bi sawunta, kuma na bi sawunta ɗin ma gaskiya ban ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akai abin ya dame ni ba, kuma abin da ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da gaskiyar mutum dawo ne gaba ɗaya fa.
Wayarka na wuta.
Ah, Alhaji ne yake kira na yi.
Allah ya sa an ganta.
Halo Alhaji. To Alhaji, insha Allah sai an jima.
Me Alhajin ya ce, an ganta ne?
An ganta ko? Ya nemo a basa.
Me ya ce?
Yana garan ka ɓaci.
Habibi, magana mana, me Alhaji ya ce?
Eh.
Me Alhaji ya ce?
Wai ma'aikata ne za su zo bincike.
To masha Allah, masha Allah.
Ma'aikata masu kwasa shara ne.
Wani kwasar shara wanda za su zo su duba inda Hajiya take.
'Yan sanda to.
'Yan
Sanda za su zo su duba, wai su yi bincike a gidan kuma su dan mana tambayoyi.
To Habib, ni yanzu zan ɗan zagaya saboda akwai.
A'a, ka tsaya mana, yanzu bai ya ce ba suna kan hanya su zo fa.
Duk abin da ake tattaunawa da kai za a tattaunawa ko kawar hajiya, amma ni ina da wasu ayyukan ne a waje.
Ni dai Allah dai ya kasa ina nan gurin.
Wallahi ba inda za ka je, kana nan gurin.
Ina ma jira. Ina jira.
Kana nan ba inda za ka fita har sai sun zo sun duba.
Ba sai ka shiga musu hajiya akwai 50.
Don Allah ƙyale na, ana ta Hajiya bata nan, kai kuma kana wani karɓar ₦50.
Saboda kullum ke a cikin cin abinci kake, ba ka gani irin pressure da take kanmu ne?
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yawa haka ne.
Barka.
Haka ne.
Mani, sannu hajiya. Lala, mai gidan ba?
Ba nan yayi tafiya.
Kai tafiya? Ga wannan. Mu jami'an tsaro ne na farin kaya. Sannan wannan shi ma abokin aiki na ne. Ah, da Allah waye Habib a gidan nan?
Habib.
Eh.
Mai gidan, lafiya ake neman Habib?
Lafiya kalau.
Gashi nan.
Au, kai ne ma Habib ɗin kenan.
Eh dai wallahi tabbas ni ne wallahi. Tabbas.
Ah, da Allah akwai maganar da nake so mu yi da kai.
Magana. To. Ba ku da matsala.
Inda hali, zan so a ce mun shiga cikin wannan magana.
Ba ku da matsala, bismillah.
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 To kai Habib, ya aka yi har ka bari wannan abu ya faru haka? Ba tare kuka je wajen ba?
To ni ma dai abin da na gani kenan.
Ta ya za a yi ta bakka a wajen ta kama nan ta yi tafiyanta?
Eh, ta faɗa min cewa wai ni in zauna cikin mota in jira ta. Za ta shiga ta je ta dawo.
Amma Habib,
Kuma daga nan dai gaskiya za ta je ta dawo, ni na jira ta a cikin mota.
Ta je ta dawo?
Habib, me yasa baka bi ta ka shiga wurin ba, kai kuma ka bar ta ita kaɗai ta shiga?
Ke ma kin san mutum ya ke da in ta ce ta kafe ta ce tana son abu ba mai iya canza ta. Ta bani umarni tana uwar gidana, to tana antina, tana uwar gidana, zan yi ce mata ba zan yi ba. Na zauna cikin motar jira ta, na ga ba ta zo ba, shine na bi ta ciki domin duba, na duba ban ganta ba. Ina fitowa kuma na samu na tambaya.
To da baka ganta ba, ka musu complain ne a wurin?
Na musu complain a wurin, har wanda ma na zo na samu na tambaya shi ma ya taya ni cigiyar neman ta. Babu inda ban duba wajen ba.
Waye kenan?
Eh, wani guy ne haka a zaune irin kamar irin security na wajen, yana zaune akan haka mashin, to shi na samu na tambaya.
Me ya ce maka?
Tabbas ya ce a ga wucewar ta, amma kuma bai ga wannan ɗinta ba, bai ga fitowar ta ba. Da har wajen da take zuwa wajen inda take kai ɗinki mun je ban ganta a wajen ba. To daman daga kasuwa ne, farko mun je gidan yayarta, sai muka je kasuwa, da kasuwa kuma shine muna zuwa nan ne fakin ɗin mota ya ce jira ta a ciki, ta ce ta fito.
Ok, kana nufin daga bayan kun bar gida akwai inda kuka biya kafin nan ku je wajen kenan?
Eh, mun je gidan yayarta ba, gidan yar uwarta kenan. Daga gidan yar uwarta sai muka je kasuwa. Daga kasuwa kuma sai muka je can ɗin.
Za ka yi kan wurin?
Ba matsala mana, me zai hana, zan kai ku.
To amma za mu biya da kai ofis saboda akwai wasu abubuwan da za mu ɗauka, sannan kuma za mu yi report, daga nan sai mu wuce can ɗin. Ka ji ko?
Office.
Ya. Kar ka ji komai, ba komai. Ba wata matsala ba ce. Ka gane? Mu je. To shikenan, ba matsala. Amma za mu bi da kai ta ofis saboda akwai wasu abubuwan da za mu ɗauka, daga nan sai mu wuce wajen ko? Eh, ofis. Kar ka damu, ba wata matsala ba ce. Kar ka ji tsoron komai, ka ji? Na ga ba da mu je.
Zero.
Eh, sai dai sharin ka ne sound ya zamu da kai. Sai yawwa, steady. Action.
Ok. Habib, kai ma da kanka ya aka kai tunanin haka bayan tare kuka je kuma bayan kun bar wajen? Saboda me?
Ni ma dai to hakan na gani saboda ina cikin mota ina jiranta, amma na ga cewa bata zo ba.
Fati tana magana kana kallon ta. To kai me yasa ba ku shiga tare ba?
Haba, ke ma sai ka ce baki san halinta ba. Kin san mutum ne taki da taurin kai ta kafe akan abu guda ɗaya.
To amma ba ka yi musu complain a wajen ba?
Na musu complain. Dan na yi musu complain akwai wani security da yake zaune a bakin gate, da shi muka yi magana.
To shi me ya ce maka?
Ya ce min da gaskiya ya ga shigarta amma bai ga fitarta ba. Da shi ya taimaka min ma muka ringa neman ta a cikin ba mu same ta ba.
Ok, to daga gida kai tsaye kun je wani waje ne bayan nan? Eh, daga gida na ce kun je wani waje ne bayan nan?
Eh, akwai mun je gidan yayarta, 'yar uwarta kenan, da kuma kasuwa, sai kuma muka je wajen inda take kai ɗin.